Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Karagar Mulki na takwas, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sani da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Karagar Mulki, littafi na ɗaya, da na biyu, da na uku, da na huɗu, da na biyar, da na shida. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na bakwai mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na takwas, wanda kuma shine na ƙarshe, ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na bakwai ya ƙare ne a inda tun daga nesa suka jiyo muryar wata mace wadda ta sa zuciyoyinsu suka buga da ƙarfin gaske. Ai kuwa suna ɗan daɗa matsowa dab da tentin suka yi arba da macen da suka jiyo muryar tata. To masu sauraro, a nan littafi na bakwai ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na takwas, wanda kuma shine na ƙarshe, ba tare da ɓata lokaci ba. Karagar Mulki littafi na takwas. Ba wata bace ba face Gimbiya Jalila a cikin gagarumar shigar yaƙi. Tana zaune kan wata kujera, ga shugaban dakarun na ta tsaye a gefe ɗaya suna magana, inda ya dube ta ce, "Ya shugabata, mun samu rahoto mai muhimmanci. An ga waɗansu mutane guda biyu daga cikin sansanin su Sarki Kamzal sun nufi cikin ƙauyen Andubar a cikin shigar fatake." Kura jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Jalila ta ce, "Da kyau, muna dab da gano inda aka binne wannan sihiri na kakan jaruma Sunila da kuma inda aka ɓoye dukiyar mahaifin su Kamzal." Ko da jin haka sai mamaki da tsoro ya turnuƙe Sarki Kamzal da Yarima Imran bisa yadda aka yi Jalila ta san batun wannan sihiri da Sunila ke son a gano inda yake, a tona shi, da kuma abin da take son yi da shi. Jalila ta dubi shugaban dakarun nata ta ce, "Maza ka shirya mini dakaru 40 kacal waɗanda za su raka ni na bi bayan Sunila ya zuwa cikin ƙauyen Andubar domin na tabbatar da cewar da ita ce a cikin mutanen biyu da suka yi shigar fataken, kuma na biyun da ke tare da ita Sarki Kamzal, saboda shi kaɗai ne zai iya gano mata inda aka binne wannan sihiri. Wannan shine kaɗai dalilin da ya sa na ƙi kashe Sarki Kamzal tuntuni, kuma shine kaɗai zai iya gano wajen da aka ɓoye wannan dukiya. Shin ana tabbatar da tsaro kuwa a cikin sansaninmu babu wani ɗan leƙen asiri da ya shigo mana? Ka sani cewa kamar yadda muke tura musu 'yan leƙen asiri ƙwararru, su ma dole ne su turo mana nasu. Maza ka tura a duba ko ina da ina a sansanin nan, hatta dakarunmu a duba fuskokinsu ɗaya bayan ɗaya don tabbatar da tsaro." Ko da jin haka sai shugaban dakarun ya ce, "An gama ya shugabata." Nan take ya juya ya fice daga cikin tentin domin ya sa a tattari gaba ɗayan dakarun a shiga duba su. Yana fitowa daga cikin tentin na Jalila sai hango wani badakaransa guda ya rugo da gudu daga can farkon sansanin ya nufo inda suke. Ko da Sarki Kamzal da Yarima Imran suka hango zuwan wannan badakaran a guje, sai hankalinsu ya dugunzuma aino, domin sun fahimci cewar asirinsu ya tonu. Wuf suka fada cikin tentin Jalila. Jalila na gyara makamanta na yaƙi, tana shirin fita daga cikin tentin kenan, sai ta ga ɗaya daga cikin dakarunta ya shigo cikin tentin tsulum ba tare da izini ba. Cikin mamaki ta ɗago kai da nufin ta daka masa tsawa, sai ta kasa sakamakon ganin fuskarsa. Ba wani ba ne ba face Sarki Kamzal. Kawai sai Jalila ta dube shi cikin murmushin mugunta ta ce, "Shikenan, ka sauwaƙe mini dukkan wahala da ka kawo kanka gare ni. Idan kana son ka tsira da rayuwarka, ka kai ni inda aka binne sihirin da Sunaila take nema da kuma inda aka ɓoye wannan dukiya ta mahaifinku." Ko da jin wannan batu sai Sarki Kamzal ya maida mata da martanin murmushi ce, "Idan kina son ki sami wannan dama, to ki fara kare kanki daga tarkon ɗan uwana da ke tsaye yanzu a bayanki." Kafin Jalila ta waiga bayan nata, Sai ta ji tuni an ɗora mata kaifin takwabi akan wuyanta, har ma takwabin ta ɗan yanke ta kaɗan ta ji zafi. Ba wani ba ne ba ya ɗora mata takwabin akan maƙoshinta ba face Yarima Imran. Ya ce, "Ko kyakkyawan motsi kika yi, sai na sharce maƙogwaronki da wannan takwabi tawa wacce ta fi zabira kaifi." Gimbiya Jalila kenan, kwana da yawa rabonmu da musadu. A daidai wannan lokaci ne Badakaran ya taho da gudu ya iso gaban shugaban dakarun Jalila. Yana haki ya dube shi ya ce, "Ya shugabana, akwai 'yan leƙen asiri da suka shigo sansanin nan namu, har sun samu nasarar kashe dakarunmu guda huɗu, sun jefa biyu a cikin kogin taɓon nan, biyu kuma a cikin duhuwar ciyayi." Kurjin wannan batu sai shugaban dakarun ya firgita ainun, ya juya da sauri ya faɗa cikin tantin Jalila. Yana shiga ya ga an tsira Jalila da takwabi a kan wuyanta, har an ɗan yanke ta jini ya fito. Har ya yunƙura zai afkawa Imran, sai ya ji shi ma an ɗora masa kaifin takwabi a wuyansa, an ce da shi, "Yarda takwabin hannunka ko yanzu nan ka mutu." Ba shiri shugaban dakarun ya yadda takwabin tasa. Faruwar hakan ke da wuya sai Sarki Kamzal ya buga masa ƙotar takwabinsa a ƙeya. Ya sulale ƙasa sumamme. Cikin gaggawa Sarki Kamzal ya zaro wata igiya mai kaurin gaske, ya kamo hannayensa ya mayar da su ɗayan, ya ɗaure su, sannan ya ɗaura ƙafafun nasa tamau. Nan take shi ma Imran ya shammaci Jalila, ya gabza mata naushi a ƙeyarta, ta sulale ƙasa sumammiya. Ya yi sauri ya ɗaɗɗaure ta da igiyar kamar yadda Sarki Kamzal ya yi wa shugaban dakarunta. Duk wani abu da ke faruwa, sauran dakarun Jalila da ke wajen tantin da sansanin gaba ɗaya ba su sani ba. Bayan Imran da Sarki Kamzal sun sami wannan nasara ne, sai kuma suka tsaya suna ɗuru-ɗuru, suka rasa abin da za su yi, domin ba su isa su fita daga cikin tantin ba, saboda tuni dakaru sun kama guje-guje a cikin sansanin ana neman 'yan leƙen asirin da suka shigo. Kuma a sannan ana ta duba fuskokin dakarun sansanin gaba ɗaya domin a kama baƙuwar fuska a cikinsu. Ana cikin haka ne Jalila ta farfaɗo daga suman da ta yi, ta tsinci kanta a ɗaure bisa kujera a zaune, ga shugaban dakarunta kwance a ƙasa shi ma a ɗaure. Yarima Imran da Sarki Kamzal kuwa ga su a tsaye a cikin alamun tashin hankali da fargaba. Ko da Jalila ta fahimci halin da ake ciki, sai ta dube su ta kyalkyale da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ta turɓune fuskarta ta dube su ta ce, "Yanzu ku a zatonku abu ne mai sauƙi a shigo har cikin dajin masarautar zaki a takale shi da yaƙi kuma a sami nasara? To idan ma mafarki kuke yi, to ku tashi daga barcin haka. Idan kuma wauta ce ta sa kuka aikata wannan ɗanyen hauka da shashanci, to ku gaggauta kwance ni kuma ku nemi gafara ta. Wataƙila na yi muku rai tunda kuna da sauran amfani a wajena." Kafin Jalila ta gama rufe bakinta sai Imran ya daka mata tsawa ya ce, "Ke tsohuwar mayaudariya, munafuka kuma macuciya wadda ta hallaka 'yan uwan masu biyar. Ki sani cewa asirinki ya gama tonuwa kuma ƙarshen ki ya zo. Saura ƙiris ki hallaka ni baki samu nasara ba. Yanzu kuma gashi dama ta zo mini. Zan kashe ki na ɗauki fansar rayukan 'yan uwana." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Jalila ta bushe da dariyar mugunta, sannan ta sake haɗa fuskarta ta ce, "Kai ƙaramin ƙwaro, kai sani cewa faɗuwar zaki ba wasa ba ce. Tabbas kun shigo cikin tarkon bala'i da masifa, kuma yanzu nan zan nuna muku cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Jalila ta yi girgiza, take igiyar da ta ɗaure ta ta tsinke tamkar wuƙa aka saka. Aka daddatse ta kawai sai ta daka tsalle sama daga kan kujerar da take zaune. A cikin zafin nama ta doki haɓar Yarima Imran da gwiwar ƙafarta ta dama. Saboda ƙarfin dukan sai da Imran ya yi sama a lokacin da wani gudan jini ya furzo daga bakinsa. Cikin fusata Sarki Kamzalma ya taso mata ya kai mata sara da takobinsa a wuya. Jalila ta sunkuya takobin ta sari iska kafin Kamzal ya juyo ya kawo mata wani harin. Ta doki ƙirjinsa da ƙafarta guda. Sarki Kamzal ya yi baya tamkar an janye shi da majajjawa. Ya gwaru da jikin tentin ya faɗo ƙasa yana aman jini. Shi kuwa Yarima Imran da ya faɗo ƙasa bisa gadon bayansa bajewa ya sume ko kyakkyawan motsi bai yi ba. Sarki Kamzal da ke zaune a ƙasa dirshan kuma magashiyan sai ya ƙura wa Jalila idanu cikin tsananin mamaki. Bisa ganin irin tsananin ƙarfin damtsanta da ƙarfin naushinta wanda ko jaruma Sunela bai yi zaton tana da irinsa ba. A daidai wannan lokaci ne dakarun Jalila kimanin su 20 suka faɗo cikin tentin. Kawai sai ta dube su ta ce, "Ga 'yan leƙen asirin namun nan, ku kama su ku ɗaure su kuma ku yi sauri ku kwance shugabanku da ke ɗaure a ƙasa, ku yayyafa masa ruwa ya farfaɗo." Cikin gaggawa dakarun suka cika umarni.
Bayan an yayyafo wa shugaban dakarun nata ruwa ya farfaɗo, sai miƙe tsaye zumbur a firgice ya dubi su Sarki Kamzal da ke ɗaure tamau, ya risina ya ce, "Ya shugabata, yanzu ya za mu yi da su?" Kurjin wannan tambaya sai Jalila ta yi murmushi ta ce, "Za mu kashe ɗaya gobe da safe a tsakiyar wannan sansanin namu, shi kuma ɗayan za mu tusa ƙiyarsa gaba zuwa inda za mu sami abin da muka fito nema. Da zarar mun sami abin, shi ma za mu kashe shi. Mu koma birnin Hindu mu kashe mahaifiyarsa, mu ɗane kan karagar mulkinsa. Maza ku ɗauke su daga gabana ku kai can tantin tuhuma, ku yi ta jibgar su har sai kun yi laga-laga da su, kun sumar da su, sannan ku ƙyale su cikin yunwa da ƙishirwa har izuwa wayewar gari." Ko da jin haka sai shugaban dakarun ya ce, "An gama ya shugabata." Nan take aka kama Sarki Kamzal da Yarima Imran. Ana shigar da su kuwa sai aka ɗora su akan waɗansu kujeru, aka shiga dukansu da kulake suna ihu har sai da aka yi musu jina-jina. Ko da Yarima Imran ya ga yadda aka wulaƙanta Kamzal a matsayinsa na sarki, sai takaici ya turmuƙe shi, ya fashe da kukan baƙin ciki, kuma ya ci gaba da rusa uban ihu da ruri yana ƙoƙarin tsinka igiyar da aka ɗaure shi da ita, amma sai ya kasa. Nan fa dakarun suka ci gaba da yi masa azaba lugudan duka har sai da suka ga sun sumar da shi, sannan suka koma kan Sarki Kamzal, shi ma suka yi ta jibgarsa har ya suma. Al'amarin jaruma Sunaila da Yarima Yunus kuwa, lokacin da suka iso cikin ƙauyen Andubar, dare ya fara yi, gashi ba su san kowa ba kuma ba su san inda za su je su kwana ba. Don haka sai suka kama walagigi a cikin garin, su yi nan su yi can. Kwatsam sai ga wani dattijo a cikin keken shanu ɗauke da damen harawa zai gifta su a cikin daren. Ko daga nan su sai Sunaila ta yi sauri ta sha gabansa, ta tsayar da shi kuma ta risina cikin girmamawa ta gaishe shi. Sannan ta ce, "Baba, taimako muke nema, mu fatake ne kuma baƙi daga can wata nahiyar daban. Yanzu gashi dare yayi, an tashi daga kasuwa, kuma ba mu san inda za mu je mu sami gidan hayar da za mu biya mu kwana ba. Shin ko za ka gaya mana inda za mu je a ba mu masauki yanzu?" Ko da Sunaila ta zo nan a zancenta sai dattijon ya ƙare musu kallo sama da ƙasa, ita da Yarima Yunus, sannan ya ce, "A gaskiya mu a nan ƙasar ba ma yadda da baƙi, saboda 'yan fashi da ɓarayi suna yin bagaye da hakan su cutar da mu. To amma da na ƙare muku kallo ne nazarin ku, ban ga alamar cewa kun yi kama da mutanen banza ba. Ni manzo ne kuma ina kwana ne a gidan babban attajiri. Zan kai ku gidansa ku kwana a ɓangare na, in ya so da safe sai na kai ku gare shi na gabatar da ku. Idan kuka yi sa'a ma kakarku ta yanke saƙa, don zai iya muku alheri na dukiya mai yawan da ba ku taɓa zata ba." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sunaila da Yunus, suka yi godiya ba tare da wata fargaba ba suka hau kan keken shanu suka zauna suna masu farin ciki gami da sakin jikinsu da tsohon. Nan take tsohon ya kaɗa shanun suka yi gaba. Sai da suka yi tafiya a kan keken shanun ta aƙalla sa'a guda suka nufi can ƙarshen ƙauyen. Sannan suka hango wani danƙareren gida tamkar a birnin Farisa. Nan fa Sunaila da Yunus suka kamu da tsananin mamaki, domin babu yadda za a yi mutum ya zaton cewa za a sami kyakkyawan gida irin wannan a cikin ƙauyen. Gidan ya kasance mai girman gaske tamkar fadar birnin Misra. A taƙaice dai an shirya aljannar duniya a cikinsa. Da isowarsa bakin ƙofar gidan aka buɗe musu ƙofa suka kunna kai ba tare da an tsaya bincikensu ba, kuma gaba ɗaya masu gadin ƙofar gidan sai suka risina ga tsohon tamkar shi ne mai gidan. Nan take Sunaila ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi. Tsoro ya shige ta, ta ji ta tsargu da wannan tsohon domin ba ta ga dalilin da zai sa a yi masa irin wannan biyayya ba a matsayinsa na makaskancin bawan gidan. Ko ina ma a cikin gidan dakaru ne a tsaitsaye a cikin shigar yaƙi, sannan ga hadimai suna ta kai kawo. Kai tsaye dattijon ya tunkari fadar gidan. Kofatan shanunsu na bi ta kan wata jar darduma mai daraja mai tsawon tsiya. Ko daga haka sai zuciyar Sunaila ta sake bugawa da ƙarfi a karo na biyu. Ta ƙura tsohon idanu, amma sai ta ga ko kallonta bai yi ba, kuma fuskarsa cike take da murmushi kamar wanda aka bashi mulkin duniyar kaf. Shi kansa Yarima Yunus da jarumi El Najib hankalinsu a tashe yake kuma jikinsu ɓari yake, domin ko kaɗan zuciyarsu bata aminta da wannan tsohon ba. Kawai ƙarfin hali ne suka yi suka ci gaba da zama akan keken dokin. Ya zuba ido kawai ya ga inda za a kai sa.
Kai tsaye tsohon ya shige da keken shanun nasa zuwa cikin tsakiyar wata tafkekiyar fada wadda take cike da fadawa maza da mata, amma a kan karagar mulkin babu kowa. Take tsigar jikin Sunaila da Yunus da ta jarumi El Najib ta tashi, suka kamu da tsananin tsoro domin sun ji a jikinsu cewa akwai wani mugun abu da aka shirya musu, don babu yadda za a yi a ce a cikin wannan tsakar dare mutanen nan sun taru a wannan fada haka ba tare da wata hujja ba. Tsayuwar keken shanun ke da wuya sai suka ga an rufo dukkanin ƙofofin fadar da tagoginta, ba ta inda mutum zai iya fita. Shi ko wannan tsoho sai rikide ya zama wata mace a cikin shiga irin ta mashahuran bokaye wacce shekarunta ba za su kai 40 ba. Take bokanyar ta tuntsire da dariyar farin ciki. Take bokanyar ta tuntsire da dariyar farin ciki, ta bar su Sunaila zaune a kan keken shanun. Ta nufi inda karagarta ta mulki take. A lokacin da rabin mutanen fada suka rikide zuwa waɗansu irin baƙaƙen aljanu munana masu siffar sadaukai. A wannan lokaci ne Sunaila ta tabbatar da cewar sun faɗo hannun da take tsoron faɗawa. Bayan bokanyar ta isa kan karagarta ta zauna, sai ta dubi su Sunaila ta sake bushewa da dariya a karo na biyu cikin tsananin farin ciki ta ce, "Ya ke Sunaila, sai ki koma nan kusa da ni ki zauna. Ai ke ba kuwa ce babba a gare ni mai daraja. Sunana Bokanya Sharzisha bin Kamfal. A gaba ɗaya ƙasar Kisara ba a taɓa samun bokan da ya shahara ba kamar mahaifina ba, kuma yau shekara 14 kenan. Ina jiran wannan rana ta yau da za ku iso fadata, saboda ku kaɗai ne za ku iya taimakona na cika babban burin da mahaifina ya kasa cikawa." Ko da bokanya Sharzisha ta zo nan a zancenta, sai Sunaila ta kama hannun Yarima Yunus suka sako tare daga kan keken shanun suka nufi inda Sharzisha take ba tare da wata fargaba ba. Take keken shanun ya ɓace ɓat daga fadar, tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Sunaila ta ci gaba da tunkarar Sharzisha tana mai cewa, "Idan har mu baƙi ne masu daraja, ai kamata yi a sauke mu da tarba mai daraja." Kafin Sunaila ta gama rufe bakinta sai ga waɗansu kuyangi sun bayyana tsulum kimanin su 20, 10 na ɗauke da abinci iri-iri daban-daban, ragowar 10 na ɗauke da abin sha kala-kala. Sai da Sunaila da Yunus suka je suka zauna bisa waɗansu kujeru na alfarma a kusa da Sharzisha, sannan kuyangin suka aje wannan garar abinci. Za ka ci abincin? Bari a buɗe sai ka ci.
Ni azumi nake.
Ni kuma na ci a gida. Ba tare da fargabar komai ba, Sunaila ta kai hannunta ta ɗauko wata cinyar kaza ta kai zuwa kan bakinta da nufin ta ci, amma sai ta fasa sakamakon zuciyarta da ta ji ta buga da ƙarfi. Kawai sai ta mayar da naman ta ajiye. Ko daga nan haka sai bokanya Sharzisha ta bushe da dariya ta ce, "Ta yaya kike zaton zan sanya muku guba a cikin abincinku, alhalin dole ne sai da taimakonku zan cika burina?" Sunaila ta dubi Sharzisha ta ce, "Ba wannan bane ba yasa na kasa cin wannan abinci ba. Ji ne a jikina abokan tafiyarmu na cikin haɗari." Sharzisha ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Tabbas Sarki Kamzal da Yarima Imran sun faɗa mugun hannu kuma sun sha baƙar wahala. Ba hannun kowa suka faɗa ba face Gimbiya Jalila, kuma a gobe da safe ne take son ta kashe Yarima Imran, sannan ta tuso ƙeyar Sarki Kamzal zuwa nan cikin ƙasar Hindu domin ya nuna mata inda aka binne sihirin da aka yi wa zuri'arku da kuma inda aka ɓoye dukiyar mahaifin su Sarki Kamzal. Dubi wancan bango ku ga halin da su Sarki Kamzal suke ciki." Cikin sauri Sunaila da Yunus da jarumi El Najib suka waiga suka dubi bangon. Aikwa sai suka ga Sarki Kamzal da Yarima Imran ɗaure a kan kujeru a kan wani tanti, an yi musu dukan kawuka. Duk jikinsu ya yi fata-fata da jini, fuskokinsu su kumbura ba kyan gani. Ko daga nan haka sai Sunaila da Yunus suka fara zubar da hawayen bakin ciki. Sunaila ta dubi bokanya Sharzisha a fusace ta ce, "Ba zan taɓa taimaka miki da komai ba face kin ceci rayuwar masoyina Kamzal da ɗan uwansa Imran." Ko da jin wannan batu sai bokanya Sharzisha ta bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ta turɓuna fuskarta ta ce, "Ba na buƙatar ki taimake ni bisa rarrashinki. Ko da da tilastawa sai kin taimake ni saboda ƙarfin sihirin tsafi na. Ba zan iya yin komai ba akan rayuwar Yarima Imran, amma na yi miki alƙawari idan Jalila ta shigo nan cikin yankin ƙasar Hindu, zan ceci rayuwar Kamzal daga hannunta, amma sai bayan mun ga inda aka binne wannan sihirin da aka yi wa zuri'arku."
Ba komai nake buƙata ba face wannan sihirin, domin sirrukan tsafi na cikin wata farar tukunya guda 101. In dai aka tono wannan tukunya na mallake ta kafin a ƙone abin da ke cikinta, sai na mulki duniyan nan gaba ɗayanta. Ko da bokanya Sharzisha ta zo nan a jawabinta, sai Sunaila ta kamu da tsananin mamaki. Nan take ta tuno asalin tarihin kakanta na farko da kuma bokansa. Ta gane cewa asalin wannan sihiri daga gare su ya fito, kuma duk duniya babu wanda ya taɓa mallakar su face su. Sai yanzu ne Sharzisha take son mallake shi saboda son duniyarta da son zuciyarta. Nan take Sunaila ta ayyana a cikin ranta cewa ko za ta rasa rayuwarta sai ta ƙona wannan sihirin, domin hakan ne kaɗai zai samar da zaman lafiya a duniya gami da adalci da kwanciyar hankali ga talakawa. Sunaila tana cikin yin wannan tunanin zuci ne bokanya Sharzisha ta miƙe tsaye ta dubi wata kuyangarta ta ce, a kai baƙi na masauƙinsu kuma a ci gaba da basu kulawa har izuwa lokacin da Gimbiya Jalila da tawagarta za su iso. Ko da gama faɗin hakan sai bokanya Sharzisha ta nufi wata ƙofa, take da karanta da dukkanin hadimanta suka bi ta a baya ɗu har suka kule. Nan dai aka kai Sunaila da Yunus cikin wani ƙasaitaccen gida mai kayan ƙawa na gaban kwatance. Duk da cewa Sunaila da Yunus ba su taɓa tsintar kansu ba cikin irin wannan daula ba, kuma a gaje suke likis, yunwa na damunsu don ba su ci komai ba daga abincin da aka kawo musu ɗazu a fada. Sai suka kasa zama akan kujeru na alfarma kuma suka kasa kwanciya a kan lumtsatsen gadajen. Kowannensu sai ya koma gefe ɗaya ya zauna yana tagumi cikin tsananin tashin hankali. Ba su ankara ba sai gashi duk su biyun suna zubar da hawaye. Ba komai ne ya jefa su cikin wannan hali ba face tunanin cewa abu ne mawuyaci su sake saduwa da su Sarki Kamzal, ko irin tsananin dukan da aka yi wa su Sarki Kamzal aka tara musu jini a jika, aka kukkumbura musu jiki, ya isa ya zama sanadin ajalinsu, tun da ba mai jinyarsu ko ya kula da lafiyarsu. Suna cikin wannan hali ne waɗansu kuyangi guda biyar suka sake shigowa cikin falon da suke ɗauke da faranti da tambula na kayan shaye-shaye, suka ajiye a gabansu suka fita. Fitar su ke da wuya sai Sunaila ta ɗago kai ta dubi Yarima Yunus, ko ta daga yana zubar da hawaye daki-daki, sai ta miƙe tsaye daga inda take zaune ta dawo kusa da shi ta zauna, sannan ta dafa kafaɗarsa ta ce, ya kai Yarima, ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa ba wai ina kuka ba ne saboda tunanin cewa masoyina zai mutu ba. A'a, ina kuka ne saboda ganin yadda aka muzanta shi kuma aka wulaƙanta shi a matsayinsa na sarki. Na rantse da darajar uwata da ubana sai na ɗaukar wa masoyina fansa akan Gimbiya Jalila bisa wulaƙancin da ta yi masa. Ka sani cewa ɗan uwanka Sarki Kamzal mutum ne mai tsananin sa'a gami da nisan kwana, saboda haka duk irin masifar da zai shiga da irin tsananin wahalar da zai sha ba zai mutu ba, kuma sai ya cimma nasara bisa duk abin da ya sa a gabansa. Abin da nake so da kai yanzu, mu daure mu ci abincin nan domin mu sami kuzari da lafiya a jikinmu. In ba haka ba kuwa mu ma za mu iya shiga cikin wani mugun hali da zai zamo sanadin da ba za mu sake saduwa da masoyanmu ba. Ko da ji wannan batu sai jikin Yarima Yunus ya yi sanyi, amma duk da hakan da ya ɗauko loma guda ta abinci ya kai bakinsa sai ya kasa ci, ya furzar da shi a ƙasa ya fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya jefa Sunaila cikin tsananin tausayinsa kenan, bata san sa'ad da ta miƙe tsaye ba, ta koma inda yake ta rungume shi ta shiga rarrashinsa har sai da ta ji ya yi shiru, sannan ta shiga bashi abinci da hannunta har sai da ta ga ya ƙoshi, sannan ta bashi ruwa ya sha. Ta kama kafaɗunsa kamar wani ƙaramin yaro, ta tashe shi tsaye, ta kai shi can kan gado ta kwantar da shi kuma ta yafa masa bargo saboda sanyin da ake busawa a wannan taga. Ya dube ta cikin murmushi ya ce, ya ke jarumar jarumai, ban san da irin lafazin da zan yi miki godiya ba bisa dawo da ni da kika yi a cikin hayyacina da nutsuwata ba. Ko da jin wannan batu sai Sunaila ta maida masa da martanin murmushi ta ce, kai ne na biyun ƙarshe a gidanku, kuma a cikin ku takwas masoyina ƙaninka ne, kuma yana matuƙar ƙaunarka fiye da sauran 'yan uwan naka saboda ya fi tausayinka a kansu, bisa ganin cewa dukkaninsu sun fi ka ƙarfin damtse da ƙarfin sihiri da tarin dukiya. Bisa wannan dalili ne na zaɓi wannan tafiya tare da kai domin na baka kariya da yake so ka samu. Ko da Sunaila ta zo nan a jawabinta sai hawayen farin ciki ya zubo wa Yarima Yunus, ya ji ya ƙara kamuwa da tsananin son ɗan uwansa Sarki Kamzal fiye da koyaushe. Nan dai Sunaila ta koma can inda abincin yake ta zauna ta cika cikinta Ta kora ruwan inibi, sannan ta kishingiɗa a ƙasa. Sai da ta jima a haka tana tunani da saƙar zuci gami da fargaba, tana baƙin cikin wayewar gari Jalila ta kashe Yarima Imran kamar yadda bokanya Sharzisha ta bata labarin. A haka dai barci ya sace ta. Wannan shine abin da ya faru ga su jaruma Sunaila bayan sun faɗa hannun ɓoyayyar bokanyar da take son ta mallaki duniyar gaba ɗayanta. A can sansanin Gimbiya Jalila kuwa, lokacin da gari ya waye, sai aka fito da Yarima Imran aka bankare shi a jikin wani dogon ice a tsakiyar sansanin. Har sai da rana ta take, gashi jikinsa ya yi tsami saboda dukan da ya sha a jiya, kuma ga tsananin yunwa da ƙishirwa a jikinsa. Raunukan jikinsa kuwa sai zogi da raɗaɗi suke yi. Shi kuwa Sarki Kamzal sai da safen aka ba shi abinci loma uku ya ci, gami da ruwa makwarwa uku a cikin tantin da aka yi musu azaba. Sannan Jalila ta shigo cikin tantin, ta durƙusa a gabansa, ta dube shi, ta bushe da dariyar mugunta, sannan ta ce, "Ya kai Kamzal, kai sani cewa na yi alƙawari sai na ga bayan masarautarku da dukkan zuri'arku, kuma sai ƙasarku ta dawo ƙarƙashin mulkina. Tun mahaifina yana rai ne wannan rantsuwa da girman abin bautarmu bisa wannan alƙawari. Yanzu kuwa gashi ina dab da cika wannan alƙawari. Yanzu zan sa a ɗauko ka mu je zuwa tsakiyar wannan sansanin inda zan kashe ɗan uwanka a gaban idanunka." Ko da gama faɗin hakan sai Jalila ta miƙe tsaye, nan take aka kama Kamzal aka tashe shi tsaye, aka fice da shi daga cikin tantin, ana bin Jalila a baya har aka iso tsakiyar sansanin inda aka aje wata karaga guda ɗaya jal wacce take fuskantar inda aka ɗaure Yarima Imran. Ta zo ta zauna a kan wannan karagar mulki, kuma aka ɗan dan ƙwafar da Sarki Kamzal a gaban karagar, ya fuskanci inda aka ɗaure Imran. Ko da ya ga yadda Imran ya sake galabaita ainun, ga zafin rana na dukansa, da ƙyar ma ya iya buɗe idanunsa suka kallo juna. Sai Kamzal ya miƙe zumbur, duk da cewa hannayensa a ɗaure suke a baya, ya rugo zuwa jikin dirkar da aka ɗaure Imran ɗin, ya sumbaci ƙafafunsa, ya fashe da kuka. Ko daga nan haka sai Imran ya sunkuyo da kansa ƙas, ya dube shi cikin murmushi na ƙarfin hali ya ce, "Daina kuka ya kai ɗan uwana, ka sani cewa ba ni da sauran nadama a rayuwata, tunda zan mutu a lokacin da muka gano gaskiyar babban maƙiyarmu, muka ƙaunaci junanmu. Babban farin ciki na kuwa shine zan mutu a gaban rabin jikina kuma jinin jikina, saboda idan babu kai babu Yunus a nan, da zan mutu ne cikin matsanancin kaɗaici. Ka tuna cewa ba ni da uwa kuma ba ni da uba, ba ni da sauran dangi daga kai sai Yunus." Ko da Imran ya zo nan a zancensa sai Sarki Kamzal ya sake fashewa da matsanancin kuka na baƙin ciki. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Jalila ta taƙarƙare ta bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ta turɓuna fuskarta ta dubi waɗansu dakaru nata guda biyu ta ce su kamo Kamzal su dawo da shi gabanta. Nan take kuwa suka cika umarnin, suka kama shi da ƙarfin tsiya. Yana turje-turje yana kuka, suka dawo da shi gaban Jalila suka yadda shi. Nan take wani barde da ke tsaye dab da karagar Jalila riƙe da wata ƙatuwar baka ya zaro kibiya ya ɗana a kan bakan, ya taɓe ta yana mai saita ƙirjin Yarima Imran, kuma ya zuba wa Jalila idanu. Kawai yana jiran ta bashi umarnin ya harba. Ko daga nan abin da ke shirin faruwa sai Sarki Kamzal ya durƙusa ƙasa a gaban Jalila yana kuka, ya shiga roƙonta akan kada ta sa a kashe Imran. Ko daga nan haka sai Jalila ta dubi Sarki Kamzal ta yi masa wani guntun murmushi irin na manyan azzalumai, sannan ta shammace shi ta doki ƙirjinsa da ƙafarta. Kamzal ya faɗi ƙasa can gefe ɗaya da rubda ciki. Bakinsa ya bugu da ƙasa, leɓensa ya tsage, jini ya zuba. Kawai sai Jalila ta waigo ta dubi wannan barde da ya taɓe kibiya a kan baka, ta yi masa inkiyar ya harba. Kafin bardan ya saki kibiyar sai kawai aka ga wata kibiyar ta zo ta soki hannunsa ta baya. Bardan ya kurma ihu ya kasa harba tasa kibiyar, ya saki bakansa shi ma ya durƙushe ƙasa lokacin da jini ke yoyo a tafin hannunsa. Cikin ɗimauta da tsananin fushi Gimbiya Jalila da dukkan dakarunta suka waiga baya zuwa inda suka hango tahowar kibiyar. Kawai sai aka hango waɗansu jaruman 'yan mata cikin shigar koren tufafi bisa ingarman dawakai biyu sun tunkaro sansanin a sukwane da dawakansu. Kowace daga cikinsu ta rataye zabgege takobi a bayanta, ba su kuma rufe fuskokinsu ba, sannan sun kasance masu tsananin kyau kuma kamanninsu iri ɗaya ne sak, tamkar an tsaga kara. Ko da Gimbiya Jalila da dakarunta da jarumi El Najib suka hango waɗannan jarumai biyu, Sun durfafo sansanin, sai su ma suka zara takubbansu. Jalila ta daka tsalle, ta yi dokinta, ta zabure shi da gudu, ta tare su. Ko da ya rage saura bai fita ko biyar ba su haɗu, sai Jalila ta daka tsalle sama daga kan dokinta da nufin ta sara kawunan 'yan matan biyu. Nan take su ma jaruman biyu suka daka tsalle sama daga kan dawakan nasu, suka naushi ƙirjin Jalila a tare. Saboda ƙarfin dukan da suka yi mata, sai da ta yi baya a saman tamkar da majajjawa aka janye ta, kuma tun a saman ta fara yin aman jini, sannan ta faɗo ƙasa tim a sume. Jaruman biyu 'yan tagwaye suka duro bisa dawakansu tamkar aikin sihiri saboda tsananin ƙwarewa da jarumtaka. Suka kutsa ta cikin tsakiyar miliyoyin dakarun Jalila suna masu zara takubbansu. Nan fa aka kacame da masifaffen yaƙi. A wani lokaci ne Sarki Kamzal ya yunƙura cikin ƙarfin hali da rubda ciki, ya je ya ɗauki wata takwabi da ƙafafunsa. Ya yanke igiyar da ta ɗaura hannayensa, sannan ya ruga inda aka bankare Imran a jikin dirka. Ya kwance shi, ya goya shi a bayansa, ya ruga zuwa can gefe ɗaya wajen sansanin, suka ɓoye a cikin duhuwa suna leƙen baƙin gumurzun da ake tsakanin waɗannan baƙin tagwayen jarumai 'yan mata da dakarun Jalila. Nan fa suka ga jarumtaka ta ban al'ajabi irin wace ba su taɓa gani ba. Domin kuwa ƙarfin damtsen 'yan matan gami da iya yaƙinsu da kuma zafin namansu ya ninka na jaruma Sunaila sau 10. Abin ya fi gaban kwatance, sai abin da idanu suka gani kawai. Duk inda jaruman 'yan matan suka sa gabansu, sai dai ka ga maza na zube a ƙasa tamkar ana sassabe a gona. Ƙarar ƙarafa da ihun mazaje kuwa ya cika dodon kunne, jini ya rinƙa feshi da fantsama. Kai, saboda ƙarfin saran waɗannan 'yan matan, idan suka sari mutum daga kafaɗarsa sai sun tsarge shi har ƙasa, sun raba dokin nasa ma gida biyu. Nan da nan jaruman biyu suka kashe sama da mutum 500,000 a cikin abin da bai kai sa'a ɗaya ba. Aka rasa mutum ɗaya da zai iya laƙutar jikin ɗaya daga cikin jaruman 'yan matan. Hakika sa gudu shine maganin ƙi gudu, kuma idan masifa ta kai masifa, to fa maza ruɗewa suke yi su koma mata. Babu shiri dakarun Jalila suka fara cika wandunansu da iska suna fantsama a cikin daji. Kafin a jima sansanin ya yi tsit kuma ya zamana wayan babu kowa face gawarwakin dakarun Jalila, sai kuma tagwayen jaruman 'yan matan bisa dawakansu, duk jikinsu ya rine da jini, sai kuma jarumi El Najib wanda yake tsaye gefe ɗaya yana kallon wannan baƙin gumurzu, sai kuma Gimbiya Jalila wacce har a sannan tana kwance da rubda ciki bata farfaɗo ba. Kura Sarki Kamzal ya ga gaba ɗayan dakarun Jalila sun arce sai waɗannan baƙin mata biyu, sai yunƙura cikin ƙarfin hali ya goya Yarima Imran a bayansa ya fito daga cikin duhuwar da suka ɓuya. A wannan lokaci Yarima Imran yana numfashi ne sama-sama kamar ransa zai fita. Ko da tagwayen suka hango Sarki Kamzal ya fito daga cikin duhuwa goye da Imran, sai suka sakar wa dawakansu linzami suka taho gare su da sauri. Da isowarsu sai ɗaya daga cikinsu ta sako daga kan dokinta ta dubi Kamzal ta ce, "Maza mu ɗora ɗan uwanka a kan dokina, mu kai shi can inda za mu yi ƙoƙarin ceto rayuwarsa." Cikin kaɗuwa da alamun tsoro Kamzal ya dube ta ce, "Ku suwaye kuma saboda me kuka taimake mu?" Wacce ta yi magana da farko ta ce, "Yanzu ba lokacin yin tambaya ba ne." Tana gama faɗin hakan sai ta karɓi Imran daga bayansa ta ɗaga shi sama. Dananta ɗaya ta ɗora shi a kan dokinta ta dubi Kamzal ta ce, "Kai ma ka hau dokin ka riƙe ɗan uwanka ka biyo mu a baya." Ba ta da wata gardama ba kuwa Kamzal ya hau dokin ya tallafe Imran a ƙirjinsa, sannan ya sakar wa dokin linzami. Ita kuwa wannan jaruma tuni ta haye dokin ‘yar uwarta sun wuce gaba suna waigen su Kamzal. Ko da nima jarumi El Najib na ga sun hau doki, sai nima na je na ɗauko wannan doki na Gimbiya Jalila na hau na bi bayan su. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi nisa daga cikin dajin suka bar Jalila a filin sansanin ita kaɗai ƙwallon ƙwal. Sai bayan kamar sa'a 1.5 lokacin da wata iska mai sanyi ta kaɗa, sannan Jalila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Ko da ta buɗe idanunta ta miƙe zaune, ko da ta ganta a sansanin nata ya zamo yau babu komai sai gawarwakin dakarunta. Ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa. Bata ga Yarima Imran da Sarki Kamzal ba, sai ta miƙe tsaye ta sunkuya ta ɗauki takwabinta ta soke a cikin kufe, sannan ta ruga da ƙafafunta saboda babu doki ko ɗaya. Dokinta ne dama ya rage, kuma na hau na bi su jarumi Kamzal. Tana bin sawun dawakan waɗannan baƙin jaruman 'yan mata, a zuciyarta tana ta sumbatu.
Su waye waɗannan baƙin jarumai 'yan mata, kuma saboda me suka ceci rayuwar Yarima Imran, suka yi mini wannan mummunar ɓarna, suka kashe mini dukkan dakaruna, suka tarwatsa su? Jalila na cikin yin wannan tunani ne na baƙin ciki da takaici, sai kawai ta ga sawun dawakan ya ɓace mata da gani. Nan fa ta ruɗe ta kama kai kawo a waje guda. Ta ɗauko madubin tsafinta ta shafe shi da hannun hagu, ta shiga bincike akan waɗannan baƙin jaruman mata domin ta gano ko su waye da kuma inda za su je yanzu ta riske su. Al'amarin waɗannan baƙin jarumai 'yan mata guda biyu kuwa, sai da suka shafe sa'a 2.5 suna tafiya a cikin dajin, su Sarki Kamzal na biye da su a guje bisa dawakan biyu, sannan suka iso wani waje mai kogon dutse. Kai tsaye 'yan matan suka shige da dokinsu, shi ma Sarki Kamzal sai ya bi su ciki ba tare da shakkar komai ba, yana mai cewa a ransa, wanda ya ceci rayuwarka sau ɗaya a lokacin da ba za ka iya kare kanka ba, dole ne ka ba shi yardarka. Ko da na ga ya bi su, sai ni kuma na yi turjiya da dokina a bakin ƙofar kogon. Na shiga cikin sabon tunani, shin in shiga ne ko kuma in koma ƙauyen Andubar in ga halin da su jaruma Sunaila da Yarima Yunus suke? To masu sauraro, wanne zan yi ne? Da shigarsa cikin kogon dutsen, sai ɗaya daga cikin 'yan matan wacce ta ɗora Imran a kan doki ta duro daga kan dokin. Da sauri ta sauke Imran daga kan dokin, ta kwantar da shi a kan shimfiɗa. Ita kuwa ɗayar sai ta ɗauko kuttun madarar shanu ta sa wa Imran a baki, sai da ya sha mai ɗan yawa, sannan ta ɗauko zuma a cikin ƙoƙo ta zuba wani garin magani a ciki ta sake bashi ya shanye. Jim kaɗan da faruwar hakan ne Yarima Imran ya dawo cikin hayyacinsa har ma ya iya buɗe idanunsa. Ko da ya arba da waɗannan kyawawan tagwayen 'yan mata kyawawa, sai ɗimauce, domin ko a mafarki bai taɓa ganin mata masu kyawunsu ba. Saboda kuwa jaruma Sunaila sai dai a kira ta autarsu a fagen kyau da kyan diri na jiki. A daidai wannan lokaci ne wacce ta baiwa Imran magani ya sha ta dubi Imran da Sarki Kamzal cikin murmushi ta ce, ya ku waɗannan 'yan uwa, ni sunana Hasina, wannan kuma 'yar uwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, kuma rana ɗaya aka haife mu a lokaci guda, sunanta Nuwaira. Mun kasance ma'abota addinin Musulunci kuma mun fito ne daga can nahiyar gabashin taku nahiyar a wata ƙasar da ake kira Darul Has. Ba wani abu ba ne ya sa muka baro ƙasarmu ba muka zo wannan nahiya taku ba face domin mu yaɗa addininmu a gare ku, wanda shine addinin gaskiya na bautar Allah sarki guda ɗaya, wato Ubangijin Musulunci. Shine sarkin da bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Shine ya halicci mutum da aljan ba don komai ba sai domin su bauta masa. Shine ya daidaita sammai da ƙasai kuma ya halicci duk abubuwan da ke cikinsu. Don haka shine mafi cancanta da a bauta masa. Duk wanda ya bauta wa waninsa ya yi shirka, yana kan ɓata mabayyani kuma ya saki tafarkin gaskiya. Ku sani cewa yau kwanan mu 90 a cikin wannan kogon dutse, amma kullum muna fita mu shiga ƙasashenku, birni da ƙauye, da cikin dazuzzukanku, muna nazarin duk abubuwan da suke faruwa a tsakaninku, amma ba ku da ikon ganin mu bisa taimakon Ubangijinmu. Haka ne muka ga duk irin badakalar da ke tsakaninka kai Sarki Kamzal da 'yan uwanka a kan rikicin hawa karagar mulki, da kuma irin taggun da Gimbiya Jalila take yi muku, da irin makircin da ta ƙulla gami da mugunta da rashin imani har ta kashe 'yan uwanku mutum biyar saboda son duniya. A haka ne muka ga wata takadariyar bokanya mai suna Sharzisha wacce take son ta gano inda aka binne wani sihiri na kakan jaruma Sunaila domin ta mallake shi, ya ba ta damar da za ta iya mallakar duniya. Haka ne muka gano ita ma Jalila ba ta da wani burin da ya fi ta mallaki wannan tukunyar sihiri. Shin yanzu idan muka taimake ku muka tsayar da ku daga sharrin Gimbiya Jalila da bokanya Sharzisha, za ku yi imani da Ubangijinmu ku karɓi addinin gaskiya? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Kamzal ya dubi Yarima Imran, suka dubi junansu, suka yi shiru suna tunani da nazari. Daga can sai Sarki Kamzal ya dubi Hasina ya ce, ya ke wannan jaruma, ki sani cewa iya abin da muka gani daga jarumtakarku ta ban al'ajabi ya isa hujjar da za ta sa mu karɓi wannan addini naku mai daraja. To amma akwai matsala guda ɗaya. Matsalar kuwa ita ce akwai alkawari tsakanina da jaruma Sunaila cewar bayan ta taimake ni na zama sarki, ita ma zan taimake ta na gano inda aka binne wannan tukunyar sihiri da aka yi wa kakanta. Mu tono ta mu ƙone ta, kuma ta yi imani cewa ni kaɗai ne zan iya gano wannan sihiri.
Saboda haka ina mai roƙonku da ku ɗaga mini ƙafa har zuwa wannan lokaci, saboda in dai na karɓi addininku yanzu, to fa ba zan iya cika wannan alƙawari ba. Ko da Sarki Kamzal ya zo nan a zancensa, sai Hasina da Nuwaira suka dubi junansu, sannan suka miƙe tsaye, suka koma gefe ɗaya, suka yi kuskus, sannan suka dawo suka zauna suka fuskanci Kamzal. Hasina ta ce, "Shikenan, mun amince da uzurinka. Yanzu za mu kwana nan tare da ku, in ya so gobe da safe sai mu ci gaba da tafiya don tunkarar ƙauyen Andubar, inda fadar bokanya Sharzisha take, domin mu karɓo abokan tafiyarku daga hannunta, wato jaruma Sunaila da ɗan uwanku Yarima Yunus." Ko da jin wannan batu sai tsoro da mamaki ya kama Kamzal da Imran. Ya dubi Hasina cikin firgici ya ce, "Yaya kuka san a inda su jaruma Sunaila suke, kuma ta yaya za ku iya karɓo su daga hannun wannan bokanya wacce ta gagari Sunaila?" Ko da ji wannan tambaya sai Nuwaira ta yi carab ta tara numfashin Hasina a lokacin da ta dubi Yarima Imran cikin murmushi ta ce, "Shin ka manta ne tun a farko ta yi maka bayanin cewa muna yin komai ne da taimakon Ubangijinmu? Abin da nake so da ku shine ku kwantar da hankalinku, ku sani cewa duk irin bala'in da za mu fuskanta sai mun tsallake shi da izinin Allah. Har yanzu muna cikin tsaka mai wuya, domin gabanmu tsini ne, bayanmu kuma tsiyaki ne. Kada ku manta cewa mun kashe maciji ba mu sare kansa ba, tunda mun bari Gimbiya Jalila a bayanmu kuma a raye ba tare da mun kashe ta ba. Kuma yanzu a gabanmu za mu riski sarauniyar bokaye Sharzila, wacce ta fi Gimbiya Jalila ta ninka ta sau 10 a ƙarfin damtse, iya yaƙi da ƙarfin sihirin tsafi. Mu kanmu sai dai Ubangijinmu ya kare mu daga sharrinta, amma ba ƙarfinmu ko dabararmu ba." Ko da gama faɗin hakan sai Nuwaira ta dubi Hasina ta ce, "‘Yar uwa, lokacin sallah yayi." Da jin haka sai Nuwaira ta miƙe tsaye suka fice daga cikin kogon dutsen. Tare suka je bakin wata ƙorama da ke dab da kogon dutsen, suka tsugunna suka yi alwala, sannan suka shimfiɗa buzu suka tayar da sallah. Lokacin da Sarki Kamzal da Yarima Imran suka zuba idanu suna kallon yanayin ibadar da su Hasina ke yi, sai abin ya birge su matuƙa bisa ganin yadda suke yin ibadar a cikin nutsuwa. Take suka ji a cikin ransu cewa lallai wannan addini ne na gaskiya, domin ƙwaƙwalwar bil'adama ba za ta iya tsara abu na hikima da basira da natsuwa ba irin wannan ba. Kashe gari kuwa da sassafe Hasina da Nuwaira da su Sarki Kamzal suka yi kalaci, sannan suka kimtsa suka ci gaba da tafiya suka tunkari ƙauyen Andubar. Tafiya ce ta sa'a 8 daga dajin da su Hasina suka yada zango zuwa fadar bokanya Sharzisha. Amma a cikin taimakon Allah suka yi ta karanta wata addu'a ta musamman, sai ga su sun iso a cikin sa'a ɗaya jal. Tun daga nesa kafin su iso suka hango bokanya Sharzisha a cikin gagarumar shigar yaƙi a tsakiyar miliyoyin dakarunta na yaƙi, waɗanda suka kasance mutane da aljanu masu tsananin kwarjini da ban tsoro. Duk da cewa su jaruma Hasina sun kasance jarumai na ƙwarai masu dogaro da Allah, sai da zuciyoyinsu suka ɗan susu saboda ganin tsananin yawan dakarun. Sai da su Sarki Kamzal suka iso kusa da wannan runduna, sannan bokanya Sharzisha ta ratso ta cikin tsakiyar dakarun nata ta zo gabansu, ta tsaya ta dubi Hasina da Nuwaira da kyau, ta ƙare musu kallo, sai ta ji a jikinta cewa karo da waɗannan jaruman 'yan mata fa ba wasa ba ne. Kawai sai ta dube su ta ce, "Ya ku waɗannan baƙin jarumai, ku yi sani cewa na yi bincike a cikin halar tsafina, amma na kasa gano wanda zai sami nasara idan aka fafata yaƙi a tsakaninmu. Saboda haka abin da nake so da ku shine ku bani abin da nake buƙata a hannunku, ni ma na ba ku wanda kuke buƙata, mu rabu lami lafiya." Ko da jin wannan batu sai jaruma Hasina ta tara numfashin bokanya Sharzisha, ta daka mata tsawa ta ce, "Ke tsohuwar munafukar Allah azzaluma, ki sani cewa har abada babu sulhu a tsakanin ruwa da wuta. Ke kafira ce ma'abociyar shirka da tsafi, mu kuwa musulmai ne ma'abota addinin gaskiya. Mun san mugun abin da ke cikin zuciyarki na son ki mallaki wannan duniya gaba ɗayanta domin ki shimfiɗa mulki na zalunci. To ki sani cewa da ikon Allah Ubangijin Musulunci ba za ki sami nasara ba. Don haka in dai ba za ki tuba ki karɓi addinin gaskiya ba, tsakaninmu da ke sai yaƙi. Ko da ji wannan batu sai Sharzisha ta fusata ainun, jikinta ya kama tsuma, ta ce, "Ai kuwa sai kun yi nadamar ƙin karɓar wannan sulhu da na zo muku da shi. Zan ga ta yadda za ku yi tsira da rayuwarku har ku tsirar da rayuwar waɗansu." Tana gama faɗin hakan sai ta ɗaga hannunta sama ta baiwa dakarunta umarnin su afka wasu jaruma Hasina. Amma lallai a kamo Sarki Kamzal a raye cikin ƙoshin lafiya.
Ko da jin haka sai jaruma Hasina ta dubi Sarki Kamzal ta ce da shi, tukunyar sihirin da kuke nema tana cikin wannan fada ta bokanya Sharzisha, amma ita kanta bata san cewa a nan take ɗin ba. Ka shiga ɗakin barcinta ka haƙa tsakiyar ƙarshen gadonta, a nan za ka tono tukunyar. Da zarar an fara wannan yaƙi, ka kutsa da ƙarfin tsiya ka isa cikin fadar. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Hasina da Nuwaira da jarumi El Najib suka zara takubbansu suka ƙwala kabbara suka tari dakarun Sharzisha. Aka rugunsume da azababben yaƙi. Ana fara wannan yaƙi ne Sarki Kamzal ya zara takwabinsa ya kutsa cikin dakarun ya tunkari fadar Sharzisha. Kawai sai ya ga bokanya Sharzisha ta dako tsalle daga inda take ta dira a gabansa ta kai masa wawar cafka. Amma sai Hasina da Nuwaira suka dira a gabanta suka kai mata sara da suka. In ba don ta goce ba cikin zafin nama ba da tuni sun gama da ita. Nan fa ta tare su suka rugunsume da yaƙi. A can gefe guda kuwa Yarima Imran ne shi kaɗai ya kutsa cikin dakarun yana ta sara da suka. Ana cikin haka ne sai ga shugaban dakarun Sarki Kamzal tare da dukkanin yaran Yarima Yunus da na Yarima Imran sun durfafo wannan wuri bisa dawakai ɗauke da muggan makamai. Suna isowa aka sake kacamewa da sabon azababben yaƙi. Faruwar hakan ce ta baiwa Sarki Kamzal dama ya kutsa da ƙarfin tsiya ya isa cikin fadar. Maimakon ya nemi inda ɗakin barcin bokanya Sharzisha yake, sai ya fara ƙwalawa jaruma Sunila kira. Ya yi ta shiga loko-loko, saƙo-saƙo, amma shiru bai ji ta amsa masa ba. Sai da ya shafe sama da sa'a guda yana yau a cikin gidan yana ta neman Sunaila da Yarima Yunus, sannan ya hango su a cikin wani ɗaki an ɗaure su cikin manyan sarƙoƙi na tsafi. Da farko sai iyayensa ya kasa kwance su saboda sarƙoƙi ne na sihirin tsafi, har sai da ya nemi taimakon Ubangijin Musulunci a cikin zuciyarsa, sannan ya samu nasarar sassara sarƙoƙin da takwabinsa. Yana gama kwance su sai Sunaila ta rungume shi cikin farin ciki. Cikin gaggawa ya gaya mata inda wannan tukunyar sihiri take. Suka ruga da gudu su ukun zuwa cikin gidan. Sarki Kamzal ne a kan gaba, tamkar dama can ya san inda turakar Sharzisha take. Sai gashi ya kai su har cikin ɗakin barcinta. Daga shigarsu suka hankaɗa gadon nata. Suka shiga saran tsakiyar ƙasan wajen har sai da suka yi rami mai zurfi. Sannan suka tono wannan tukunyar sihiri. Ko da suka fiddo tukunyar sai Sunaila ta ɗauko duwatsun kyastu da nufin ta tashi wuta ta ƙone ta, amma sai suka ga an naushe hannun Sunaila da duwatsun kyaston sun zube ƙasa. Gimbiya Jalila ce ta yi wannan fancakale, ta bayyana tsulum a gaban Sunaila riƙe da takwabi. Cikin sauri Sunaila ta juyo bayanta, ita ma ta zara takwabinta. Sarki Kamzal da Yarima Yunus da jarumi El Najib kuwa sai suka ruga gefe ɗaya suka zuba musu idanu. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Sunaila da Gimbiya Jalila, kuma suna zagaye juna cikin shirin fara gumurzu. Jalila ta yi murmushi ta ce, "Na daɗe ina jiran wannan rana da za mu gwada ƙarfin dantsanmu da na iya yaƙi da kuma na sihirin tsafi tsakanina da ke." Ko da jin haka sai Sunaila ta maida mata da martanin murmushi ta ce, "Ni ma haka ina jiran yau ɗin nan domin na ɗauki fansar wulaƙancin da kika yi wa masoyina, kika muzanta shi a matsayinsa na sarki. Na rantse da darajar iyayena yau ko ni ko ke sai wani ya rasa rayuwarsa a cikin ɗakin nan ko kuma mu yi ragas." Ko da gama faɗin hakan sai Sunaila ta ɗaga takwabinta sama ta afkawa Jalila, suka rugunsume da masifaffen yaƙi mai tsananin ban tsoro da ban al'ajabi. Ana fara wannan gumurzu ne Sarki Kamzal da Yarima Yunus suka ɗimauce, duk da cewa kuwa su ma jarumai ne, saboda ganin irin masifaffen yaƙin da su Sunaila ke yi ya fi gaban tunaninsu. Sai gashi Sarki Kamzal da Yunus suna guje-guje da ɓoye-ɓoye cikin ɗakin suna neman inda za su laɓe don kada masifar ta shafe su. Sarki Kamzal ya danƙe wannan tukunyar tsafi da kyau da hannayensa biyu, kawai so yake su sami damar da za su ruga waje da gudu su bar jaruma Sunaila da Jalila a ciki, amma sai abu ya faskara. Sai da Sunaila da Jalila suka shafe sa'a guda da rabi suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Sai da takubansu suka dakushe, amma ɗayansu bai sami nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya fusata su kenan, suka yi jifa da takubbansu suka kacame da sabon faɗa suna masu kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Nan take labari ya sha bamban domin Take suka fara gane kuransu, domin kuwa kowanne a cikinsu hancinsa da bakinsa ya fara yoyon jini. Ana cikin haka ne kuma suka haɗa da amfani da ƙarfin sihirin tsafi don cutar da junansu, amma sai ƙarfin sihirin ya zo ɗaya. Lokacin da gumurzu ya ƙara tsamari, sai Jalila ta shammaci Sunaila, ta sungumo wata kujera ta maka mata ita a ka. Take Sunaila ta sulale ƙasa a matuƙar galabaice. Jalila ta yi sauri ta haye ruwan cikinta, ta sa hannayenta biyu ta shaƙe mata wuya. Sai gashi idanun Sunaila sun zazzaro, ta fara kakarin mutuwa. Ko da Sunaila ta ji za ta mutu, bata san sa'ad da ta kira sunan Ubangijin Musulunci ba a cikin shaƙaƙƙiyar murya. Faruwar hakan ke da wuya, sai ta ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinta. Kawai sai ta kama hannayen Jalila ta bankare su daga kan wuyanta, kuma ta gabza mata wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin, sai da haƙorin Jalila guda ya fito fit daga cikin bakinta gami da gudan jini ta yi sama. Bayan ta dawo ta gudu da jikin bango, ta faɗo ƙasa a galabaice. Sunaila ta miƙe tsaye zumbur tamkar sifiran, ta ci gaba da gabzawa Jalila naushi a cikinta, fuskarta da sassan jikinta, tana dukan nata, tana tuno da irin zaluncin da ta yi wa al'umma, kuma ta rinka ayyana irin dukan da ta sa aka yi wa Kamzal a cikin ranta. Hakan ne ya sa Sunaila ta ci gaba da yi wa Jalila wawan bugu da naushi har ta kashe ta, amma bata san ta mutu ba sai da Sarki Kamzal ya rugo ya gaya mata cewa ta mutu. Nan dai suka bar gawar Jalila kwance a ƙas cikin ɗakin, suka fice daga cikin gidan gaba ɗaya. Suna fitowa waje suka iske an gama yaƙi. Su jaruma Hasina sun sami nasarar kashe bokanya Sharzisha da dukkanin dakarunta, amma sun sha baƙar wuya domin sun sami raunuka a jikinsu. Haka shi ma Yarima Imran da jarumi El Najib, duk su ukun suna zaune a waje guda suna haƙi. Ko da Yarima Yunus ya hango Hasina da Nuwaira, ya ga irin tsananin kyawunsu da tsananin kamanninsu iri ɗaya, sai ɗimauce ya ji kamar ya sume. Nan take Sarki Kamzal ya ƙona wannan tukunyar tsafi, ta murmushe ta zama toka, sannan ya dubi Sunaila cikin murmushi ce, "Na cika alƙawari a yanzu, sai mu tafi zuwa ƙasarku domin ki karɓi karagar mulki kuma mu cika burinmu na ƙarshe." Ko da jin haka sai Sunaila ta yi murmushi ta ce, "Kafin nan dole ne mu yi abu guda wanda ya fi komai muhimmanci." Ko da ji wannan batu sai mamaki ya kama kowa, aka ƙura wa Sunaila idanu. Sunaila ta ce, "Ba komai ba ne face karɓar addinin Musulunci. Ku sani cewa saura ƙiris Gimbiya Jalila ta kashe ni a lokacin da ta shammace ni. Ta maka mini kujera a kaina, na baje ƙasa a galabaice, ta hau kaina ta shaƙe wuyana da hannayenta biyu, na kamu da kakarin mutuwa. Ko da na ga zan mutu sai na kirawo sunan Ubangijin Musulunci a cikin shaƙaƙƙiyar murya, na nemi agajinsa. Take kuwa na ji gagarumin ƙarfi ya shige ni. Haka ne na yi ta gabza mata naushi da bugu har sai da na halaka ta. Kun ga kenan ni na ga ƙarfin Ubangijin Musulunci a zahiri." Ko da gama faɗin hakan sai Sunaila ta ƙarasa gaban Hasina da Nuwaira, ta riƙe hannayensu ta ce, "Ku shigar da ni cikin wannan addini mai daraja." Cikin farin ciki Hasina ta biya wa Sunaila kalmar shahada ta maimaita. Ko daga nan haka sai Sarki Kamzal da Yarima Imran da Yarima Yunus suka rugo zuwa gaban su Hasina, su ma suka karɓi addinin Musulunci. Nan take suka dugunzuma gaba ɗayansu tare da ragowar dakarun, suka koma birnin Hindu inda aka kafa tutar Musulunci, aka ƙaddamar da addinin Allah a ƙasar gaba ɗaya. Mahaifiyar Sarki Kamzal ce ta farko a karɓar addinin Musulunci, kuma ta yi matuƙar farin ciki bisa ganin yadda ɗanta da 'yan uwansa suka dawo gida a raye. Bayan komai ya kammala ne Sunaila ta buƙaci Hasina da Nuwaira da su raka ta zuwa tasu nahiyar domin su jaddada addinin Allah. Ba tare da wata gardama ba kuwa su Hasina suka amince da hakan. Ko da Yarima Imran da Yarima Yunus suka ji cewa su Hasina za su tafi, sai su ma suka ce za su bi Kamzal can ƙasar su Sunaila. Cikin tsananin mamaki Sarki Kamzal ya dubi Imran da Yunus ya ce, "Idan gaba ɗayanmu muka tafi muka bar ƙasar, waye zai riƙe karagar?" Carab sai Imran ya ce, "A yanzu ma karagar a hannun mahaifiyarka take, saboda haka ita za mu sake barwa har mu dawo." Ko da haka sai Sarki Kamzal ya yi dariya ya ce, "Idan kuna son mu tafi tare da ku, sai kun gaya mini gaskiyar dalilin da yasa kuke son ku bi mu." Da jin haka sai Imran da Yunus suka kama sosa ƙeya suna murmushi, suka kasa cewa komai. Ko daga naka sai Kamzal ya zo gaban Hasina da Nuwaira, ya tsaya ya dube su cikin murmushi ya ce, Tun farkon haɗuwarmu da ku ɗan uwana Imran ya kamu da sonki ki Hasina. Shi kuma Yunus yana ganin Nuwaira ya ɗimauce. Me kuka ce? Shin za ku karɓi soyayyar su ne? Ko da jin wannan tambayar sai Hasina da Nuwaira suka kallo junansu suka yi murmushi, sannan Hasina ta ce, sai nan gaba za mu faɗi hukuncin da muka yanke bayan mun ga iya ƙwazonsu a yin ibadar Allah da tsoronsa. Za mu yi musu jarrabawa, idan sun haye za mu karɓi soyayyar tasu, idan kuma sun faɗi sun rasa soyayyar mu. Ko da jin haka sai hankalin Imran da na Yunus ya dugunzuma ainihin, suka rasa abin da ke musu daɗi a duniya. Nan dai aka yanke hukuncin cewa gobe da safe za a yi shiri a tafi zuwa ƙasar su jaruma Sunila a sake barin karagal mulki a hannun mahaifiyar sarki Kamzal. Alhamdulillah, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Karagal Mulki wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na 1 har izuwa littafi na 8. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku game da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyar mu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Ga kaɗan daga cikin littafin Birnin Azzalumai. Garin ya yi tsit tamkar babu wata halitta mai rai a cikinsa, in banda iskar da ke kaɗawa a yammacin wacce ta sa busassun ganyayyakin bishiya ke yawo a ko'ina, babu wani sauti wanda kunnen mutum zai ji. A matsayinsa na baƙo daga wata nahiyar, ya shiga irin ta mafarauta kuma ya rataye kwari da baka a bayansa, sannan kuma ga takobi ɗaure a kan cinyarsa ta hagu. Sai tsoro ya ɗan kama shi kuma ya cika da mamaki, domin gaba ɗaya gidajen mutanen garin da shagunan sana'o'insu a kulle suke, alhalin yammaci ne ba dare ba. Ko kare ɗaya bai gani ba akan hanya bare ya tabbatar da cewa akwai bil'adama a cikin garin. Abin da ya ƙara ɗaure masa kai shine ga kayayyaki na 'yan kasuwa kala-kala an baje hajoji a kan tebura, amma babu mai siyarwa kuma babu mai siye. Hakika rashin sani ya fi dare duhu. Ashe a kullum idan irin wannan lokaci dole ne 'yan kasuwar su bar hajojinsu a waje a matsayin fansa ga rayukansu kuma haraji ga sarkin garin. A irin wannan lokaci fadawan sarki ke fitowa karɓar harajin, kuma duk mutumin da suka gani a waje rafke shi za su yi, su sanya masa sasari, a kai shi kurkuku a kulle, kuma ba wai dukiyarsa ba ko tsaba, hatta gidansa da gonarsa sun zama na sarki. A can kurkuku kuwa aikin bauta za a rinka kai shi can gonar sarki. A wannan gari mai suna Birnin Azzalumai, kowa ma ka gani azzalumi ne, walau attajiri, talaka da mai sarauta, babu wanda yake tsira da ransa ko lafiyarsa da mutuncinsa da arzikinsa face ya kasance sadaukin gaske, ko kuma duk abin da yake yana tare da dakarun da za su iya kare shi. Rayuwa ake irin ta dabbobi gami da kashin dankali, wanda duk ya fi ƙarfinka zai iya kashe ka ya gaje gidanka, matayenka da dukkan dukiyarka. Lokacin da bakon mafarauci Zaunal ya iso har tsakiyar wannan gari, sai ya nufi wata rijiya da ke gefen hanya domin ya sha ruwa. Ko da ya buɗe murfin rijiyar ya ɗauki guga ya zura a ciki don ya ɗebo ruwa, sai ya hango dakaru sama da 5,000 daga gabas da yamma, kudu da arewa, bisa dawakai kuma ɗauke da muggan makamai sun durfafo shi a sukwane. Sai ka ce yaƙi za su yi da wata babbar rundunar, amma kan mutum ɗaya suka durfafo. Turƙa shi, ko kuma in ce tashin hankali. Kai masu sauraro, wannan fa kaɗan kenan daga cikin wannan littafi mai suna Birnin Azzalumai. Kada ku bari a baku labarinsa, domin kuwa littafi ne wanda ya ƙunshi nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da wa'azantarwa, ga kuma uwa uba cakwakiya, yaƙi, gumurzu, kamar dai yadda kuka ji a tsarin labarin, makirci da zalunci da wannan sarkin garin yake kai da dukkan ma mutanen birnin, tunda sun kasance azzalumai, wanda ma har aka yi wa wannan littafi da suna Birnin Azzalumai. To wai me yake faruwa a cikin birnin ne? Wani irin zalunci ne Azzaluman suke yi a cikin wannan birni? Kai, wannan fa sai kun biyo mu a cikin wannan shahararren littafin wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ne kuma jarumi El Najib da zan jagoranci karanto muku shi insha Allahu. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan shahararren littafin wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba, wato ranar Litinin, wanda ya daidai da 1 ga watan 3 shekara ta 2021. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shahararren littafi a kan YouTube. Mun gode.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.